Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Abin da Allah ya nufa, kashi na uku, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashe, jambaki ta ɗauka take ɓoye shi, wai duk cikin kayan jambaki ne kawai ya yi mata. Nan Umma ta ce, aini ina gama jibi zan tafi, saboda na karɓi wankau kuma na musu alƙawarin ranar za su zo su amsa. Nan inna ta ce, babu komai, sai ta je ta gaisa da ‘yan uwanta tunda jibi za ta tafi. Kasancewan Umma da Malam Usman ‘yan garin ne, daga baya suka koma birni. Iyayen Umma sun rasu. Inna Shafa kishiyar mahaifiyar Umma ce, kuma tunda aka yaye Maryam take wurinta. A lokacin da ta rasu ne, su Umman suka so tahowa da Maryam ɗin. Amma Inna Shafa ta nemi da su bar mata Maryam ɗin ko ta dinga ɗebe mata kewarsu. Kasancewar sun yi zaman lafiya, gashi kuma ita Inna Shafan ba ta taɓa haihuwa ba balle ta samu jika. Hakan ne ya sanya take matuƙar son Maryam ɗin. Don ita sai ta girmama ta fahimci ba Inna Shafa ce kakarta ba. Sai dai tun tasowar Maryam ɗin, wacce suka ɓata wa suna wai a Maryamu. Take da ɗan banzan rashin ji ga tsokana, ga ta bata tsoro ko kaɗan. Don duk abin da mutum ya yi mata sai ta rama. Su Umma na zuwa lokaci zuwa lokaci gaishe ta. Amma duk zuwan da za su yi sai sun tarar rashin jinta gaba yake yi. Tintini Umma da so ta ɗauko ta, amma ganin ba a bata dama ba yasa ba ta yi maganar ba. Sai gashi yanzu innan ta ga uwar bari, da kanta ta dinga damun Umma wai akan ta zo. Sai gashi yanzu ta ce ta ɗauke ta ta maida ta gabanta. Wannan kenan. Sai da Umman ta gama zagaye dangi, duk ta bisu da abin arziki sannan suka fara shirin tafiya gobe da safe. Amaryamu kuwa jin za ta birni murna kamar ya kashe ta dan daɗi. Haka ranan ta gama zagaye gari, duk wanda ta gani sai ta ce mai birni za ta koma ta gano 'yan fim. Washe gari kuwa suka yi wa inna sallama suka ɗau hanya. A can kuwa bayan ya kai su ya dawo ya ci gaba da aikin shi. Bayan ya gama ne ya zai zauna a kusa da mai gadi yana faɗin wash. Kallon shi mai gadin yayi sannan ya girgiza kai ya ce, gaskiya abokina kana da haƙuri, don ni kam ba zan iya jimrar wannan wulaƙancin ba. Ni ban taɓa zaton akwai namiji mai haƙuri haka ba sai da na zauna da kai. Gaskiya da a ce ni ake wa abin da ake yi maka, da tuni na bar aikin nan na nemi wani abun, saboda gaskiya Alhaji da Hajiya ba su maka adalci. Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya ce, tabbas rashin kama wani aikin a hannu ya saka har yanzu ban saki wannan ba. Ka sani na tsaya na yi karatu don in taimaki kaina da iyayena. Amma yanzu gashi saboda bani da hanya na kasa samun aiki. Ni kaina na yanke shawara da zarar na ɗau albashina zan kafa jarin wani abun, na fara na bar wannan. Sai dai na san zan nisanta zuciyata da abin da take mararin ji ko kallo ko da yaushe. Hakika zamana a gidan nan ina jin daɗin shi ta wani ɓangaren, amma ta wani ɓangaren bana jin daɗin shi. Amma dole ne na lallashi zuciyata na bar nan. Don na san ko ban rarrashe ta ba yanzu, dole nan gaba zan rarrashe ta idan abin da ya hana ni tafiyar yayi nesa da ni. Shi kuwa jin shi kawai yake yi, don har ya gama magana bai fahimci komai a ciki ba. Don haka ya ce, to ni dai ka san ba Bahaushe ba ne ba, ban fahimci komai a magananka ba, gara ka yi min bayani yadda zan fahimta. Dariya Sauban ya yi sannan ya ce, za ka fahimta nan gaba, bari in je in ɗauko su na dawo. Motar ya ɗauka sannan ya fita. Ya jima da zuwa sannan ya fito. Gaba ɗaya 'yan gidan ne suka rako su har da Abbi. Don yana jin Ummi ta ce za su tafi, ya yi zumbur ya fito don ya ƙara ganinta. Bayan sun fito, kuɗi masu yawa ya fito da su ya ba wani saiban. Amma ta ce ba za ta karɓa ba. Momi ce ta dinga zungurinta wai ta karɓa. Nan ya ce su bashi namban mai gidan. Momin ta ce ita kan bata da caji sai dai Nusaiba ta bashi. Ita kuwa ba tare ta yi tunanin komai ba, ta lalubo namban ta bashi wayan don ya ɗauka. Shi kuwa daɗi ne ya cika shi. Nan ya ɗau namban, sannan ya lalubo namban ta ya ɗauka. Ya yi saving a wayan shi sannan ya miƙa mata. Yana binta da wani irin mayan kallo. Amsar wayar ta yi kanta a ƙasa, don sai ta ji tana jin nauyin kallon da yake mata. Kuɗin ya ƙara miƙa mata amma bata amsa ba. Hakan ne yasa ya miƙa wa Momi yana faɗin, amshi ki riƙe mata don na kunyar amsa take. Ai kuwa fiska Momi ta yi ta amshi kuɗin tana godiya. Ita ma Ummi leda ta miƙo mata shakar da kayan kwalliya. Amsa ta yi. Ita kuwa Hanal wani haɗaɗɗen turare ta miƙo mata tana faɗin, ni kan ganawa kyautan, kin san mu duk inda kamshi yake muna nan. Dariya Nusaiban ta yi tana faɗin, ai kuwa shi yasa Hanal a ji kamshi yake binki har yanzu, tun muna makaranta aka sanya miki sunan. Dariya suka yi dukkansu sannan suka ƙarasa wurin motar. Shi kuwa Sauban duk abin da ya faru a idon shi ya faru. Jiya ran shi ya ɓaci ganin ta miƙo masa wayarta, don shi zaton shi nan mata ta bashi.
Don haka har suka ƙaraso ran shi a ɓace yake. Buɗe musu motar yayi suka shiga, sannan ya zagaya ya shiga ya tada motar suka fice daga gidan. Ita kuwa ganin yanayin shi sai ta ji babu daɗi. Nan ta dinga tunanin me ya ɓata mai rai. Ganin ba ta da amsa yasa ta juya tana kallon titi. Bayan sun isa gida, suna sauka ya juya don ɗauko daɗi. Bayan ya ɗauko shi suna tafiya aka kira wayan daɗi. Nan ya ji daɗin yana amsa wayan cike da girmamawa. Shi mamaki ne ya kama shi. Nan ya shiga tunanin wane ne daɗi yake yi wa magana haka cike da ladabi da sanyaya murya, ko dai baban shi ne. Nan ya ji daɗin yana faɗin, ai Alhaji Mai Dala, ko yau kake son gani na ka zo, in kuma ni zan zo to. Shi dai bai ji abin da aka ce ba, amma ya ji daɗin ya ƙara cewa, shikenan to Alhaji, Allah ya kai mu gobin sai ka zo, Allah ya kawo ka lafiya. Har daɗin ya gama wayar yana nishaɗi. Gaba ɗaya mamaki ya gama cika Sauban, don ya fahimci ba mahaifin daɗin ba ne ba. To waye kuma Alhaji Mai Dala? Nan ya tsinkayo muryan daɗi yana faɗin, kai, kafin gobe in fita, ka zo ka same ni a falo ka amshi albashinka. Cike da farin ciki, Sauban ɗin ya amsa da to. Bayan ya kai daɗi gida ya ajiye motar sannan ya tafi gida, don ya gama aikin shi na yau. Ummu kuwa sai yamma liki suka iso gida. Ba su jima da dawowa ba sai ga Sauban shi ma ya dawo. Sosai ya yi murnar dawowarta, sai dai ya yi mamakin ganinta da Maryam. Nan ya nemi ƙarin bayani, ai kuwa Umma ta sanar da shi komai. Jijjiga kai yayi sannan ya ce, ai kuwa mu ba za ta yi mana wannan rashin jin a nan ba, don makaranta zan nemar mata ta fara zuwa. Nan Umman ta ce yayi. A lokacin ne baban nasu shi ma ya dawo. Shi kanshi ya ji daɗin tahowa da Maryam ɗin, don shi yana tabbacin har da rashin tsawatar mata da inna ba ta yi, ya sanya take hakan har yanzu. Washe gari kuwa sanda ya isa gidan ne, ya yi mamakin ganin bodyguards da suke tsaye a haraban gidan. Ga kuma wata dalleliyar mota, sai walwali take yi faraƙal faki a tsakiyar gidan. Nan ya zauna kusa da sojan nan yana tambayan shi wane ne ya zo. Nan ya ce mai Alhaji ne ya yi baƙo, kuma da alama yana da muhimmanci a wurin Alhaji. Don ya ga yadda Alhajin yake tarwan jiki da ya gan shi, yanzu haka suna ciki. Haka kawai Sauban ya ji zuciyar shi na bugawa. So yake son me mutumin nan ya zo yi a gidan. Tunawa yayi daɗin ya ce je ya same shi yau. Don haka miƙewa ya nufi ɗakin daɗin. Ai kuwa yana isa ƙofar ɗakin ya ji zuciyar shi na shirin bugawa. Jiyo daɗi na faɗin, yanzu Alhaji dan kana son ƴata sai ka zo da kanka? Ai kawai da ka aiko an kirawo ni, ko ka sa a zo a sanar da ni, ka san ba zan ki amincewa ba. Don haka in dai Nusaiba ce na baka aurenta. Ko yau ne kake son a ɗaura, a shirye muke. Murmushi Alhaji Mai Dala yayi sannan ya ce, da sauri haka? A'a, ba za a yi haka ba. Gara a nemi amincewan yarinyar tukunna. In ta amince sai a tsayar da magana. In kuma bata amince ba sai na haƙur. Da sauri daɗi ya tare shi yana faɗin, a'a a'a Alhaji, ya zaka ce haka kuma? Ni dai ai ni ne mahaifinta ko? To na ce na baka ita. Ita ma na san ba za ta ki amincewa ba. Bari in turo maka ita, tana can ɗakin baƙi. Sai ka koma can ku gana. Shi kenan, ta faru ta ƙare, cewan Sauban a zuciyan shi. Jiki a sanyaye ya tura ɗakin daɗin ya shiga da sallama. Ai sandarewa yayi ganin shirgegen mutumin da ke zaune. Tabbas ya gane shi, wanda suka je gidan shi ne. Kenan shine wanda yake son Nusaiba? Yanzu wannan mutumin za a bata wanda ya kusan jika da ita? Tsawon da daɗi ya daka mai ne ya maido da shi daga hayyacinsa. Uban waye baka ikon shigo min ɗaki yanzu da nake ganawa da bako? Amma na ji ka ce yanzu in same ka ne yau shi yasa. Kuma da na ce yau ba ga na yi baki ba? Ba za ka iya jira na baka wani lokacin ba akan wannan abin da zan baka? Shi kuwa sun koyar da kanshi kawai yayi. Tashi daɗin yayi ya buɗe durowa ya ɗauko bandar ɗin 50,000. Ya zo ya jefa mishi ita yana faɗin, ga tsiyarka nan ka ɗauka ka fice min daga nan. Sun kuyawa ya ɗauki kuɗin, zuciyar shi na ƙuna, don daɗi ya haɗa mai zafi biyu. Ga na ba da auren farin cikin shi ga wanda bai cancanta ba. Don yana da tabbacin ba za ta so wannan mutumin ba. Ga kuma na tozarta shin da ya a gaban mutumin. Don haka cike da ɓacin rai ya ce, Alhaji, wai me ka ɗauki duniya ne? Akan Ubangiji ya azurta ka, shine kake wulaƙanta wanda yake cin abinci a ƙasanka? Ka manta Ubangiji shi ke arzuta wanda ya so a san da ya so? To wallahi, ka canza halayenka tun kafin lokaci ya ƙure maka. Don Ubangiji zai iya karɓe duk arzikin da ya yi maka a lokacin da ya so. A zafafe, daɗin ya miƙe da shirin ɗauke Sauban da mari. Sai dai, tuni ya yi saurin riƙe mai hannu ya ce, kar ka kuskura ka mare ni, don ni ba ɗanka ba ne ba, kuma yanzu ba ƙarƙashinka nake ba, balle ka ci gaba da cin zarafina. Daga yau na bar aiki a gidanka har abada. Daman jira nake ka biya ni albashi na tafi. Don haka zan je nemi wata sana'ar na yi. Don haka ga makullanka. Yana gama faɗan hakan, ya danƙa mai makullan a hannun shi da ya niyyar marin shi da shi. Sannan ya juya ya fita ya banko ƙofa.
Gaba ɗaya Daɗi sandar ya waye ya kasa motsawa daga wurin. Wai shi direban shi zai yi wa haka a gaban sirkin shi? Tunawa yayi in fa ya bar shi ya tafi a haka ya ci bilis kenan. Don haka da sauri ya dawo hayyacinsa sannan ya yi saurin bin bayan shi. Yana fita ya hango har ya kusa fita. Da alama mai gadi yake wa sallama. Da sauri ya ƙara saurin waɗannan bodyguards ɗin ya ce, "Kar ku bar yaron nan ya fita daga gidan nan." Ai kuwa da sauri suka je suka rirriƙe shi. Duk yanda ya so ya ƙwace kasawa yayi har da ya iso wurin. Yana shirin aikata abin da ya yi niyya ne ya jiyo Alhaji Mai Dala yana faɗin, "Ka rabu da shi, kar ka taɓa yaron nan, ka bar shi ya tafi." Juyowa ya kalli Alhajin sannan ya maida duban shi kan Sauban ya ce, "Ka ci darajar shi, amma wallahi yau da sai ka san wanda ka faɗa wa magana. Da yau sai na sa an saba ma kamanni, yanda ko matsiyatan iyayenka ba za su gane ka ba. Ku sake shi ya tafi." Ya faɗa yana mai juyawa domin komawa ciki. Su kuwa su Nusaiba tun maganar Daɗi ta farko suka jiyo. Don haka da sauri suka yo waje, don ganin wanda Daɗi ke cewa kar a bari ya fita. Su a zaton su ma ɓarawo ne. Sai dai sosai suka yi mamakin ganin yadda aka rirriƙe Sauban ɗin ga kuma maganar Daɗi. Me yake faruwa ne Daɗin Saiba? Cewar Momi. Wai wannan yaron hannu zai zaga saboda zai bar aiki a gidan nan? To wallahi duk ranar da na ƙara ganin ƙafar shi ya tako min gida sai na mishi abin da ba zai taɓa zata ba. Zagi? Suka faɗa kusan a tare. Girgiza kai kawai na Saiban ke yi don tana tabbacin Sauban ba zai taɓa zagin Daɗi ba. Ita kuwa Momin cewa ta yi, Ai shi dama talaka haka yake. Sai ka ɗauko shi ka saka shi a inuwa, shi ko ya saka ka a rana. Kaga ai sakamakon taimakon da kai zagi ne biyo baya. Alhajin ne ya ƙaraso wurin Daɗi yana cewa Daɗin zai wuce. Da sauri Daɗin ya ce, "Ah, ya kuma zaka tafi ko ruwa baka sha ba, kuma ita ma baku gaisa da ita ba." Ba komai, lokaci ya ƙure yanzu. Ina da uzurruka yanzu, don haka sai na samu lokaci zan ƙara zuwa. Kuɗi ya zaro masu yawa ya miƙa wa Daɗin ya ce, a bata. Don ita tuni ta shige ciki inda ta ji abin da Daɗin ke cewa, ga kuma Sauban ɗin ya fita. Shikenan sun kore shi sun ji daɗi, sai su samu wani ai. Don ta tabbatar duk wanda za su nemo ba za su samu kamar Sauban ɗin ba. Shi kuwa buɗewar motan aka yi ya shiga. Nan ya ce su yi mata magana, duk abin da ake ciki Daɗi ya sanar da shi. Jan motar aka yi suka fice daga gidan. Shi kanshi Alhaji Mai Dala bai ji daɗin abin da Daɗin ya yi wa yaron ba. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ba rashin kunya ko zagi a ciki. Shi kam duk kuɗin shi baya wulaƙanta na ƙasa da shi sai alherin da yake musu. Sai dai bar shi da son mata. Don inda ya ƙyalla ido ya ga mace zai ce yana so. Ita kuwa Momi bayan fitar su, kallon ta maida kan Daɗin tana faɗin, "Wannan ba mijin Hajiya Bilkisu ba ne? Na ji kana cewa bai gaisa da wacce ya zo gunta ba. Wace ce?" Ta faɗa cike da fargaba. Shi kuwa ɗan murmushi yayi sannan ya ce, "Yanzu fita zan yi kar in makara. In na dawo za ki ji abin alherin da ya tunkaro mu." Ina ita Saiban? Taɓe baki ta yi sannan ta ce, "Ta shige ciki saboda an kori wannan yaron. Ka san ita ba ta son ana faɗin laifin shi. To ai ni dama saboda ita ne na bar shi har yanzu. Amma yanzu ai shi kenan. A yau zan samu wani ya maye gurbin shi. Tana ganin wani ya zo za ta saki ranta." Shi kenan to sai ka dawo. Amsawa yayi sannan ya ja motar ya fita. Ita kuma juyawa ta yi ta shige ciki. Wannan kenan. Shi kuwa yana fita daga gidan. Keke na fibe tara aka kai shi har kofan gida. Sauka yayi ya bashi kuɗin sannan ya shiga ciki da sallama. Umma ce ta fito daga cikin ɗakin tana amsawa cike da mamakin ganin shi ya dawo. Maryam ce da ke wanke-wanke ta yi mai sanda zuwa. Sannan ta cigaba da wanke-wankenta tana turo baki. Don ita a ƙauye ko shara ba ta yi balle wanke-wanke. Umma ce ke tambayan shi lafiya ta gan shi yanzu? Kuɗin aljihun shi ya fito da shi duka ya ajiye a gabanta sannan ya ce, "Umma, wannan albashi na ne aka biya ni yau. Kuma daga yau na ajiye aikin nan zan nemi wata sana'ar." Cike da mamaki Umma ta ce, "Ka ajiye aiki? Ko ranka suka yi ko me?" Nan ya gyara zama ya kwashe komai ya sanar da Umma, sannan ya ɗaura da faɗin, "Shi yasa na bar aikin a yau na nemi wani, don na fahimci gidan bai dace da ni ba." Tun da ya fara labarin take salallami da mamakin abin, sai da ya gama sannan ta ce, "Yanzu Sauban dama halin da kake ciki kenan a gidan, amma baka taɓa sanar mana ba? Ina jin mahaifinka na yawan tambayanka, amma sai ka ce ba komai. To ai shi kenan yanzu da mai faruwa ta faru. Amma ko gaba kar ka ƙara koyi mana matsalanka, saboda mu ne mafi cancanta mu san abin da yake damunka." Shikenan Umma zan kiyaye, amma dan Allah kar ki sanar da baba maganan nan. Kawai zan ce na gaji da aikin ne shi yasa na nemi wani. Yanzu ni da wajen caji nake so na buɗe a unguwan nan, saboda na ga babu masu caji sai an je titi. Amma menene shawaranki akai? Shikenan yayi, Allah ya sa kan shi yafi alheri. Amma ka bari babanku ya dawo mu ji ta bakin shi ko?
To Umma, mu jira ɗin. Ita kuwa Maryam take jin maganganun nasu. Kai ta girgiza tana cije baki. A zuciyarta ta ce, "Kai, amma yayi Sauban ɗin nan ka ban haushi wallahi. Sai ka ce baka da zuciya? Kai ka yarda wallahi. Amma da a ce ni yayi haka, sai na rama. Kuma yanzu ma da zan samu dama, sai na ji na rama maka abin da yayi ma." Can ta jiyo Umma tana faɗin, kuma kaga yarinyan tashi ba ruwanta, ga hankali ga girman manya. Eh, gaskiya Umma duk ta fi su hali mai kyau. Daga ita sai babbar yayansu Anti Maryam. Amma dai Ummu Hibba na ji suna ce mata, ita ma babu ruwanta, amma kin ga ɗayan namijin nan Marwan, shi halinsa ɗaya da daɗin, don shi sau ɗaya ma na taɓa ganin ya zo. Yana can ƙasar waje ya ƙi dawowa, amma na ji tana cewa ya kusan zuwa ya koma. Baki ta murguɗa ita kaɗai sannan ta ce, ai wallahi da zan haɗu da su, daga shi har Marwan ɗin ba zan ƙyale ba, tunda ba su da mutunci, don suna da kuɗi, ai ba su kai ƙaruna ba. Haka dai su Umma suka ci gaba da firansu, ita kuwa Maryam ta kule iya ƙuluwa. Fatanta wata rana ta haɗu da daɗin ko a hanya ne ta rama wa yayanta. A can kuwa sai dare daɗi ya iso gidan, don motar matsala ta dinga bashi a hanya. Ai kuwa a gaje ya iso, don ya jima rabon shi da tuƙi. Ai kuwa abinci kawai ya ci, ya yi sallah sannan ya nemi gun kwanciya. Ko maganar da ya ce za su yi ba su yi ba. Sai washe gari suna breakfast mommy ta ce, "Ni kam daɗin Saiban ka ce za mu yi magana, amma har yanzu ba mu yi ba. Ni fa na matsu na ji maganar." Murmushi ya yi sannan ya ajiye cokalin ya ce, "Ai mu alheri ne yake shirin shigo mana gida." Kamar ya? Ta nemi ƙarin bayani. Nan ya kwashe komai ya sanar da su, sannan ya ƙara da faɗin. Yanzu dai, maganar da nake na bashi auren Saiba. Saura ya zo ya ji ta bakinta kuma. Ai tun kafin ya ƙarasa suka yi saurin miƙewa a kiɗime. Bakin momi har kakkarwa yake wajen furta. Ka san me kake cewa kuwa? Idan kunne na ba gizo yake min ba, kamar ci na yi, wai ka ba wa mijin Hajiya Bilkisu auren Nusaiba. Kar fa ka manta, ita ɗin aminiya ta ce. Kuma ko ba haka ba, ta ya Nusaiba za ta auri mutumin da ya kusan jika da ita? Ba fa Hanal ce ‘yar shi ta farko ba, ya aurar da namiji da mace har jikoki yake da su, kuma da sauri ya tare ta. Ya ishe ni haka. Duk maganganun da kike yi babu wanda ban sani ba. Kuma ko wacce aka yi magana a kanta ba ta yi musu ba sai ke? Sai ban daɗi, ai na san ba za ki bijirewa umarni na ba ko? Ya faɗa yana mai da kallon shi kanta. Sai a lokacin ta dawo hayyacinta, don magana ya rake ta sosai. Cikin sanyin murya ta ce, "Haba daɗi, ta ya za ka bayar da ni ga mutumin da nake wa kallon uba? Daɗin Hanal fa, Hanal fa ƙawata ce tun muna makaranta, sannan kuma yanzu na auri mahaifinta? Ba zan iya ba, ta ya zan yi rayuwar aure da mutumin da na mayar tamkar uba? Kin ji ba? Kin ji? Kin gani ai. Tun farko ke kika fara nuna mata ta kibin umarni na. To gashi nan yanzu kin ji abin da take faɗa min. Yanzu ke ni sai ba, duk gatan da na yi miki har zan baki umarni ki bijire min? To wallahi ba ku isa ba. Ba ku isa ku sani janye abin da na yi niyya ba. Saboda dukkanku a ƙarƙashi na kuke. Don haka tun yanzu ku fara shiri. Don duk sanda ya ce ya shirya, to ni ma a shiryen nake dama. Yana gama maganar ya juya ya fice daga cikin falon. Kai tsaye gun motan shi ya nufa. Yana zuwa ya shiga ya fige ta da sauri. Kaɗan ya bangaje mai gadin. Dukkansu bin bayan shi suka yi da kallo har ya fice. Kuka Nusaiban ta sake sannan ta juya ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta zube akan gado ta ci gaba da kukan. Wannan wace irin kaddara ce take shirin faɗowa cikin rayuwanta? Me yasa daɗi zai yi mata haka? Ya haɗa mata zafi biyu kenan? Ga na jiya, ga na yau. Dan jiya ma ko baccin kirki bata yi ba saboda damuwar abin da aka yi wa masoyin nata. To yau kuma ga wata sabuwa ta bullo. Ji ta yi tana son ganin shi. Ko a wani hali yake yanzu? Miƙewa ce daga kan gadon. Kasancewar ta yi wankan safe. Hijab kawai ta zura, ta sanya wani flat ɗin takalmi ta fice. Har za ta shiga ɗakin momi sai kuma ta hango ta inda ta batta, ta zuba uban tagumi. Jiki a sanyaye ta isa wurinta ta tsaya. Sunanta ta kira. Ɗagowa ta tana kallonta, ganin har fuskanta ya ɗan faɗa. Momi, zan fita ba zan daɗe ba. Ina za ki je? Zan je gun wata ƙawata ce, jiya ta dawo daga garinsu. Mun jima ba mu haɗu ba, shine zan je na mata sanin da dawowa. Shikenan, ki je, amma kar ki jima, ki ɗan makullin mota akan madubi. Juyawa ta ta shige ɗakin, makullin ta ɗauka sannan ta fito. Hanyar fita ta yi tana faɗin, sai na dawo. Amsawa ta yi tana bin bayanta da kallo, don ba ta son ganin ta cikin damuwa. Shi ya sa ma ta bata ta fita ko ta ɗan ware a can. Lalle daɗi ina son kawo musu damuwa gidan, don ita ma ba za ta taɓa bari a yi wannan auren cin amanar ba. Ita kuwa kai tsaye parking space ta nufa. Motar ta ta shiga ta yi waki ta bar gidan. Kai tsaye unguwar Sauban ta nufa. Ai kuwa tun daga nesa ta hango shi tsaye bakin layin sa yana magana da wani.
Wani irin farin ciki ne ta ji ya mamaye mata gurbin damuwanta. Kuma sosai ta ji daɗin ganin kayan da ke jikinsa. Ɗaya ne daga cikin kayan da ta siya mai. Sosai ya kyau cikin wannan shigan ƙananan kayan masu fari da ja. Sun haska shi sosai. Ita sai ta gama kamar ƙara mai kyau aka yi. Ta jima tana kallon shi daga cikin motar ba tare da ya san tana kallon shi ba. Sai da ta ga sun gama magana da mutumin ne har ya juya zai shiga layin nasu, sannan ta yi saurin ɓalle murfin motar ta fito. Sunan shi ta kira. Shi kuma jin an kira sunan shi ya saka shi juyowa. Karab suka haɗa ido dukkansu. Ɗauke ido suka yi daga kan junansu. Shi mamakin rame wanda ta yake yi. Ita kuwa kanta take wa jimami don ta fuskanci babu abin da ya dame shi da rashinta. Tunda bata ga alamun hakan a fuskan shi ba. Jiki a sanyaye ta ƙaraso gaban shi. Sannan ta sunkuyar da kanta tana gaida shi. Shi kuwa cikin tsantsan farin ciki yake amsawa. Dan sosai ya ji daɗin ganinta. Saboda jiya da tunaninta ya kwana, ya san ya rasa ta kenan. Mu ƙarasa gidan mana ki gaisa da Umma. Ya faɗa cike da fara'a akan fiskan shi. Ita ma ɗan murmushi ta yi sannan ta gyaɗa kai. Jerawa suka yi suna tafiya har suka ƙarasa gidan. Maryam ce ta taho da niyan kai shara ta zuba a dasbin ɗin zauren. Ai kuwa sai gani ta yi suna shirin shigowa. Da sauri ta juya ko sharan bata zubar ba. Ta shige ɗakin Umma tana faɗin: "Umma, kina ina? Ki fito ga yaye nan da budurwan shi ya kawo miki ita ku gaisa." Cike da mamaki Umman ta ce, "Budurwa kuma?" Jin sallama ne sanya ta miƙewa ta fito daga ɗakin tana amsawa. Ganin Nusaiba ne ya sanya ta juyawa ta kalli Maryam ɗin tana faɗin: "To ai sai ki je ki kai sharan in kin gama shaidar." Juyawa ta yi simi-simi ta tafi zubar da sharan. Umma ce ta saki fara'a tana faɗin: "Nusaiba, ke ce a gidan yau? To sannan ki da zuwa. Ƙaraso ciki mana. Je ki ɗauko mata tabarma." Ta faɗa tana kallon Maryam. Juyawa ce ta ɗauko tabarman ta shimfiɗa mata. Zama Nusaiban ta yi tana gaida Umma kanta a ƙasa. Amsawa ta yi tana tambayanta mominta. Cewa ta yi tana lafiya. Nan ta ɗaura da faɗin: "Umma, don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru." "La, babu komai wallahi. Allah ya yi shan ruwansa ya ƙare a gidan shi ya sa." Kallonta ta maida kan shi ta ce, "Yanzu ka samu wani aikin ne?" "Eh, zan buɗe wurin caji ne a nan anguwar. Akwai abokina da yake zuwa Lagos, na bashi sautin kayan da zai taho min da su daga can. Insha Allah a satin nan zai dawo, yana dawowa zan buɗe gurin. Don ajiya babana ya kama min shago. Yanzu haka ma fenti za a yi a gurin sannan a sanya suna." Allah sarki, ta faɗa a zuciyanta. Ita kam ba haka ta so ba, amma dai za ta taimaka ita ma. Murmushi ta yi sana ta ce, "Masha Allah, Allah ya sanya wa gurin albarka." "Amin amin," suka faɗa dukkansu. Maryam ce ta ce, "Ina yi ne anti?" "Lafiya ƙalau, ya makaranta?" "Ai ni bana zuwa makaranta, amma yaya ya ce zai saka ni." Kallanta ta maida kanshi ta ce, "Ya aka yi ba a sa ta a makaranta ba har yanzu?" "Eh, ai da yake ba a nan da taso ba, a hannun kakanmu ta taso shi yasa, amma insha Allah kwanan nan za a saka ta." Kai ta gyaɗa alaman gansuwa ta ce, "Menene sunan ƙanwatawa?" "Maryam, amma a ƙauyenmu amarya mu suke ce min." Dariya Nusaiban ta yi jin sunan nata. Ta ce mata, "Suna mai daɗi." Kallanta ta maida kan Umma ta ce, "Ni kan Umma zan nemi wata alfarma. Don Allah in ba za ku damu ba, zan dinga koya Maryam lesson a gidanmu. Saboda in ta shiga makaranta yanzu za ta ɗan sha wahala kafin ta iya, kuma ta yi girma a sanya ta a ajin farko. Don haka in kun amince, zan dinga yi mata lesson. In ya so, in ta iya abubuwa sai ta shiga aji 6 a firamare, ta zana kwaman, daga nan sai a sanya ta a sakandare. Amma me kuka ce?" Ban ƙi taki ba Nusaiba, na gamsu da bayananki, sai dai ba zan iya baki Maryamu ta tafi ba, saboda gudun maimaita abin da ya faru a baya. Dan murmushi ta yi sanan ta ce, "Na san me ke gudu Umma, amma ina son ki yarda da ni. Ba zan taɓa cutar da Maryam ba ko in bari a cutar da ita ba. In dai iyayena ne, na san me zan ce musu. Ki yarda da ni Umma. Insha Allah ba za a samu matsala ba." Na yarda da ke Nusaiba, sai dai ina gudun abin da zai je ya zo. Kuma kin ga ba ni kaɗai ke da iko da ita ba. Ko na amince, in mahaifinsu bai amince ba, dole a haƙura. Nusaiba na shirin magana sai ga Malam Usman ya yi sallama ya shigo. Dukkansu sun ji daɗin shigowar shi a daidai wannan lokacin. Sanda zuwa suka mai dukkansu. Amsawa yi, Nusaiba ce ta gaida shi cike da girmamawa. Shi ma cikin sakin fiska yake amsawa don ya ɗan gane ta. Tashi ta yi ta shige ɗakin Umma. Ita ma Maryam tashi ta yi ta shige ɗakin don kar ta batta ita kaɗai. Nan suka bar Umma da Sauban abun shi. Umma ta ce, "Yau ka dawo da wuri malam, ya kasuwar?" "Kasuwa kam sai dai godiyan Allah. Wallahi bana jin daɗi ne shi yasa na dawo. Kin san yau an yi rana shi yasa na ji kaina na ciwo." "Sannu, Allah ya sauwaƙe." Suka faɗa a tare, da amin ya amsa. Nusaiba ce ta fito tana faɗin, "Umma ni zan wuce gida." "A'a, tafiya zaki?"
Ki bari mu gama maganar mana. Ga malam nan ki tambaye shi. Durƙusawa ta yi ta dokar da kanta ƙasa ta kasa magana. Dagowa ya kalle su dukkansu sannan ya ce, "Wace magana ce kenan?" Umma ce ta kwashe komai ta sanar da shi. Jinjina kai yayi alaman gamsuwa, sannan ya kalli Nusaiba ya ce, "Shikenan, na amince, Allah ya ba da sa'a. Ki yi mata ko na wata ɗaya ne, in ya so in an koma hutu sai a koma da ita. Yanzu ma abin da ya sa ba a kai ta ba saboda hutu aka tafi. Amma ke za ki dinga zuwa kina tafiya da ita sannan ki dawo da ita." Insha Allah baba. Ta faɗa cike da murna da amincewar da ya yi. Shi kuwa Sauban a zuciyarsa cewa ya yi, "Ba ka san rayuwar da na a gidan nan ba, shi yasa da na san ba za ka taɓa amincewa ba." Amma kuma ta wani ɓangaren ya san Nusaiba za ta koya mata duk abin da ya dace ta koya mata bayan karatun don ya yarda da ita. Ita ma Umman ba ta yi tunanin zai amince da wuri ba, sai gashi kuma ya amince. Sai dai tsoronta, kar Maryam ɗin je ta jagulo musu wani abin a gidan. Amma ta san ba ta da ta cewa, tunda dama shi suka ce in ya amince, gashi ya amince kuma, in ta ce a'a za a ce saboda me. Su kuma sun riga sun ɓoye mai wancan maganar. Ita kuwa Maryam har da rawan jiki baban nata ya amince. Don tunda ta ji wacce ta zo ɗin ga kuma alfarman take nema, fatanta shine ya amince ta je gidan. Don ta san addu'an ta ce ta amsu, ta samu daman zuwa gidan mai baƙin hali. Sunan da ta laƙa wa daɗi kenan. Godiya ta yi musu, sannan ta ce tana jiran Maryam ɗin a mota. To ai shi kenan, Maryam dai ga dukkan alamu faɗuwa ce ta zo mata daidai da zama. Shin koya momi da kuma daɗi za su amshi wannan zuwan nata? Domin jin yadda za ta kaya a tsakaninsu, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.